Alright, kafin mu fara ajinmu, ya kamata mu fara fahimtar wani abu guda ɗaya tak. Me ake nufi da website? Idan mun ce website, ma'ana yanar gizo, ko mu ce shafin yanar gizo. Daga sunan ma shafi, za mu ga cewar wasu a kalmar shafi ta biyo. So shafi ba komai, ko in ce shafin yanar gizo ba komai bane face haɗuwar wasu pejika, ma'ana page A, page B, page C da page D, shine yake making ɗin wani abu da ake kira website. In mun ce website, muna nufin shafukan yanar gizo. Shi yasa za ku ji a yanayin BBC ko kuma yanayin news ana cewa shafukan yanar gizo, ma'ana daga za ka iya shiga daga page A zuwa page B zuwa page C da dai sauransu. Kamar dai yadda kuke gani a nan wajen, in kun lura za ku ga akwai page na about us, akwai page na women founders group, akwai page na incubation, acceleration, portfolio, akwai page na ko da dai sauransu. So wa'annan pejikan su ake kira da, ko in ce haɗuwa da tattaro wa'annan pejikan su ake kira da website. Alright, to za mu iya cewa wai shin wannan pejikan a ina suke? So pejika ne da aka ɗora su akan yanar gizo. Kamar yanzu wannan pejin da muka yi misali da shi na Startup Kano, za mu ga cewa peji ne da aka ɗora shi a yanar gizo. So ta yaya ake iya accessing wannan pejin? Shine through wani abu da ake kira URL, ko mu ce through link, wanda shine wannan. Ma'ana idan kuka danna kan wannan shafin su, ma'ana adireshin shafin su, shine ake kira da link ko kuma ake kira da URL. Link ko URL shine ake kira da URL. Idan muka ce link ko URL kuma, muna nufin adireshi na wannan abun. Alright, so ba zan kai mu da zurfi ba, dan wannan adireshin yana nufin IP address ne mai zaman kansa, amma ba zan kai mu da ban son mu kai kanmu nan wajen. Sorry, mu tsaya akan iya nan wajen cewa wannan shine adireshin su, so wanda muke kira da link da Turanci. So wannan adireshin nasu shine ake kira da URL ko mu ce link. So yanzu wannan link ɗin, ko in ce za mu yi darasi ne first akan yanayin link ɗin, ya ake gane link ɗin, ya ake karanta link ɗin. Don kafin ka danna link ko ka shiga link, ya kamata ka iya kallon link a matsayinka na cyber security expert, ka ce wannan link ɗin yana nufin kaza, ko wannan link ɗin zai kai ni kaza ne, daga kaza zai kai ni kaza, daga feji kaza zai kai ni zuwa feji kaza. So wannan shine. Alright, to bari mu fara da wannan abun. Ya kamata a ce muna da wani basics na shi wannan link ɗin. Mu sani dai link ya kasu ne zuwa maybe zuwa gida ɗaya, biyu, uku, kaza, ko dai wani abu makamancin. Bari mu fara daga most easy one. So easy shine wannan HTTPS ɗin dai mun riga mun sani, face wani abu ne da yake faɗa ma a internet, ko in ce yake faɗa ma yanar gizo cewa okay, to shikenan, wannan wani shafi ne da ke shafin yanar gizo, kuma shafin wani iri ne. In muka ga wannan S ɗin kuma, muna nufin cewar wannan shafin zai zama cewar akwai security akan wannan shafin, ma'ana akwai tsaro akan wannan shafin. Shi yasa mafi yawanci experts suke cewa kar ka shiga shafin da in ka karanta iya wannan HTTP ɗin ne, babu wannan S ɗin. Though akwai shafukan da yawa da akwai S ɗin, amma kuma shafi ne da aka yi su saboda su cutar. So wannan wasu ƙa'idoji yake cikawa, ko in ce wasu sharuɗa ne yake cikawa da wannan semicolon ɗin da wannan slash slash ɗin, wasu ƙa'idoji ne nasu wanda ba wannan muka zo yi ba. So abin da muke so mu sani, idan ka ga cewar google.com ko bbchausa.com kaza, ya kamata ka san cewar wannan BBC Hausa sunan, kamar Startup Kano, shine domain, right? Shi ake kira da domain. Wannan .com ɗin kuma shi ake kira da domain extension, saboda ba kowane shafi ba ne yake ƙarewa da .com. Wani yana ƙarewa da .com, wani yana ƙarewa da .org, wani yana ƙarewa da .cn, wani yana ƙarewa da ga su nan dai da yawa. Ina tunanin a course ɗina da na yi na online store na yi bayani akan wannan, sannan a course ɗinmu da na yi na phishing attack sosai, shi ma na yi bayani akan yanayin domain extension. So ya danganta, idan kana da organization ne zaka buɗe .org, idan kana da company, private company kenan, zaka buɗe .com, ma'ana com is for commercial. Idan a Nigeria ne, za ga wasu suna buɗe .com.ng, yana nufin cewa wannan company ne da aka ajiye shi for Nigerians, like it's company that's located in Nigeria ko wani abu makamancin su. That's how it is. So wannan abin da yake biyo bayan sunan domain, .com ko .org ko .cn ko menene ko .uk, duk wannan yana nufin domain extension. Wasu kuma suna ce mishi high level menene, wasu suna kiransa da shi. So for now za mu iya kiran shi da, a matsayin mu na wannan za mu intermediate, ko in ce a matsayin mu na yan koyo za mu iya kiran shi domain extension, ko da yake haka shine ma sunan. So abin da yake biyowa baya kuma slash, to page ne. Duk abin da kuka ya biyo baya slash, page ne ko article. Page yake biyowa baya ko article. So yanzu misali, bari mu mana shi a zahiri. Wannan shine Startup Kano. Kun ga yanzu nan wajen website ɗinmu shine a www.startupkano.com. So amma misali idan muka danna kan wannan page about us, kun ga directly abin da yake, ma'ana daga startupkano.com yanzu ya koma startupkano.com then backslash about us.
Idan muka duba, za mu ga shafin about us muka shigo, ma'ana yanzu mun yi navigating daga shafi na Startup Kano zalla, wannan kenan, zuwa Startup Kano about us page. So wannan shine. Also, idan muka dawo wannan kalmar about us, muka shiga kan blog ɗin nan, kun ga da blog ne nan wajen. Yanzu in kuka mai da hankali sosai, za ku ga ya koma kan blog, ma'ana mun fita daga kan about us mun shiga page blog. So wannan shine abin da nake so mu fahimta. Kun ga kenan duk wani backslash ɗaya da kuka gani yana nufin cewa kun yi navigating from wani page zuwa wani page. So mu sa wannan a ranmu. So bari mu je zuwa ga wannan. Mun yi easy level kenan, easy level kenan. We are moving to the medium level. So idan kuka zo a medium level kuma, wani shafin idan kuka zo, mun riga mun sani cewa akwai wani abu za ku gani wai an saka ab, ma'ana an saka wani abu, ma'ana app dot sunan domain.com, ma'ana kamar data.notdemi.com. Ma'ana muna da website na Notdemi. Alright, bari mu gani. Muna da website mai suna Notdemi, muna da website mai suna Northdemi. So idan kuka shiga shafin Notdemi, bari mu kwafi sunan wannan Notdemi domain. Alright, muna da shafi mai suna Notdemi, amma yanzu misali bari mu shiga shafin nan ya buɗe. Alright, wannan shine shafin Notdemi. To amma yanzu misali idan nayi deciding, in na danna kan wannan learn ɗin, misali in nayi deciding na danna kan wannan learn ɗin, za ku ga abin da zai faru. Kun ga yanzu domain ɗin ya koma da ya tashi daga notdemi.com ya koma learn.notdemi.com, ma'ana ya ɗauke ni ya ƙara kai ni zuwa wani shafin daban. Kuma designing ɗin shi kansa wannan website ɗin ma, in na cire wannan login ɗin, designing ɗin shi kansa website ɗin, zamu ga designing ɗin wani website ne mai zaman kansa, designing wani page ne mai zaman kansa, designing wani solution ne mai zaman kansa. So wannan akwai bambanci tsakanin notdemi.com da kuma learn.notdemi.com. Ya kamata mu fahimci wannan. Alright, notdemi ɗin nan da muke gani .com, notdemi ɗin nan shine domain ɗinmu, .com ɗin nan shine domain extension ɗinmu kamar yadda muka ce, sai kuma wannan learn. So wannan learn ɗin da muke gani da kuma dot ɗin nan yana nufin domain extension ne, like sorry, subdomain ne. So subdomain kamar wani ɓangare ne, ma'ana misali idan kana da company, kana yin gurasa, kana yin ruwa pure water, kana yin Rufaida yogurt, kana yin kaza. So instead a ce gabaki ɗaya ka haɗa abin ka saida su akan waje ɗaya, kamar yanzu mu Notdemi muna yin penetration testing service, muna koyarwa, muna yin kaza da dai sauransu. Instead a ce mun haɗa domain ɗin, complete solution ɗin a waje guda, to sai ya kasance sai mun ware. Idan wannan na koyarwa ne, wannan shafin mun yi ta ne learn.notdemi.com, kana ji daga sunan ka san cewar kawai domain ne da aka ware shi, subdomain ne da aka yi mai suna learn. Ma'ana an ce subdomain, ma'ana wani sashi ne na business ɗinka. Kamar yanzu kana business a wani gari, ka je ka buɗe a wani gari, kamar Dangote Group, za ka ga akwai Dangote a Lagos, akwai Dangote a Kano, akwai Dangote a ina akwai. To wannan sashi, ma'ana sashi, reshe, shine ake kira da subdomain. So yanzu wannan reshen ne da aka buɗe a jikin Notdemi da ake kawai koyarwa, makaranta ce kawai da ake koyarwa. In kun duba za ku ga nan akwai courses. So wannan shine abin da ake nufi da subdomain, ma'ana reshe na wani kasuwanci da kake. So akwai sub, in kuka ga wani abu an saka kaza dot domain.com, kun bayan kun san cewa in kuka shiga iya domain.com ɗin za ku iya samun wani shafi. So wannan shi ake kira da sashi, wai reshe. So wannan subdomain ɗin shi ake kira da reshe. So reshe, sai kuma asalin main business, ma'ana kamar reshen, ma'ana kamar kamfani, sunan kamfani, sai reshen sunan kamfani kenan. Ma'ana wannan shine subdomain ɗin, shine reshen sunan kamfani, wannan domain ɗin kuma shine kamfani, sai kuma domain extension, ma'ana kamfani business name suke amfani da shi na registration ɗin da suka yi, ko kuma CA, ko kuma organization suka buɗe, ko NGO ne su, ko kuma me zan ce ne, business name suka yi, ko kuma company RC suka yi da dai sauransu. So wannan shine domain extension shi ma da Hausa. Sai kuma page, sai article. So wasu page ɗin baya zuwa in form of page and article, wanda mun riga mun san me page yake nufi. Article shine kamar wani blog post da mutum yayi. So yanzu misali in mun ce blog post, shine kamar wani labari da aka yi wallafa a shafin. So yanzu misali idan mun shiga wannan kalmar blog ɗin kai tsaye, idan muka duba za mu ga wannan empowering MSc waye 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 da sauransu. So idan muka shiga wannan page, idan muka danna kan wannan page, za ku ga ya buɗe mana kamar haka. Kun ga wannan mun zo kan page da za mu karanta gundarin labarin. Da muna kan blog ne, kun gan shi. To da muka danna kan wannan particular labarin, kun ga abin da yake nuna mana, ma'ana wannan shine labarin, ta yanda idan muna so mu karanta full Gundarin labarin za mu karanta shi. So kun ga yadda yake. Alright, idan muka duba URL ɗinmu, tunda mun zo URL anatomy ne, ma'ana sanin gangar halitta ko ƙwaya ko yanda zubin gangar jikin skeleton ɗin ita website take. So yanzu misali idan muka duba nan wajen, zamu ga startup http then www.startupkano.com/empowering MSc da sauransu. Zamu ga wannan title ɗin ne dai suka maimaita shi a sama. So wannan abin shine ake kira da article. Kun ga kenan article ɗin blog post ɗin yayi attaching a jikin URL ɗin, ma'ana wannan blog post, ma'ana wannan header, headline, ma'ana in muka ce headline, ya zan fasara? Ma'ana wannan kalmar da aka jawo hankalin mai ra'ayi ko in ce mai karatu ya cewa ya kamata ya karanta labarin, za ku ga yayi attaching a jikin URL ɗin, wanda idan na cire kalma ɗaya tak, mu ɗauka zan cire wannan kalmar workshop ɗin, mu ɗauka zan cire kalmar workshop ɗin nan, so ba zai buɗe min ba, sai dai maybe ko dai ya ƙara dawo da kalmar workshop. Kun gani, ya ƙara dawo min da kalmar workshop ɗin, saboda ba zai buɗe ba in dai kalma ɗaya ba ta ko harafi ɗaya ne in bai cika ba, ba zai buɗe ba, sai dai in ya ƙara dawowa wajen da yake. So wannan shi muke kira da article bayan blog post. So a wasu wuraren kuwa za ku ga a nan ɗin kafin wannan rubutun ya zo an saka blog, tunda a shafin blog ne. Idan a shafin blog ne, za ku ga akwai blog, akwai empowering you da dai sauransu. So wannan sun yi amfani da wani technique ne tunda ba lalle sai an saka wannan kalmar blog ɗin, ko da mun saka kalmar blog zai cire, saboda already we are in a blog post page da dai sauransu. Alright, so bari mu koma baya. Wannan kenan da muka yi na iya Medium, da fatan mun fahimta, shi ma sai mu haddace sosai. Alright, akwai wani abu da ake kira da advanced URL anatomy. Advanced URL anatomy is in the sense that cewar akwai subdomain, ma'ana reshen business, akwai reshen company, akwai company, ma'ana subdomain da domain, sai kuma domain extension wanda mun riga mun yi bayani akan su. Sai kuma menene? Web folders, ma'ana akwai folder A, folder B, folder C, sai kuma ma'ana folder A, folder B, folder C, then sai kuma file, right? Idan muka ce file, muna nufin ko dai file zai iya zuwa in form of hoto ko video ko audio ko zip file ko tar ko exe, ma'ana software a cikin website. Ma'ana kai ne kana da website ɗinka, na tabbatar zaka iya cewa to bari ni wannan website ɗin nawa gabaki ɗaya zan dinga yin posting ɗin abin da ya shafi sai da softwares ne. So duk lokacin da mutum zai downloading software, za ka ga bayan ya idan ya ziyarci shafin da zai sayi software, za ka ga an saka location na wannan software ne, ma'ana folder A, folder B, then sunan software za ta ƙare, extension ɗin software zai ƙare .exe. Idan hoto ne kuma, za ku ga an saka folder A, folder B, folder C da dai sauran sunan folder. Ba wai lalle folder A, folder B za ku gani, sunan nakin folder za ku gani, then sai a saka sunan image ɗin. Daga ƙarshe za a rufe da .img, .png, .jpg, .img, .mp4 ko da wani abu dai makamancin su. Duk lokacin da kuka ga link ya ƙare da wannan, yana nufin cewa okay, to a cikin wannan folder, a cikin wa'annan folders ɗin akwai wani folder, ko a ce akwai wani file. Wannan shine file. File ɗin wanne ne? Extension ɗin file ɗin shine ke determining. In mun ce extension, idan image ne yana ƙare .img, idan waƙa ce tana ƙare .mp3, idan bidiyo ne yana ƙara .mp4, idan software ne, application ne na waya, yana ƙara .apk, idan application ne na computer yana ƙara .exe da dai sauransu. So wannan shine. Alright, to bari mu gani example in a real world scenario. Mu ɗauka a wannan startup Kano, bari mu yi ƙasa kaɗan, mu ɗauka wannan hoton muke so mu buɗe. Idan muka buɗe wannan hoton, in kun lura sosai za ku ga wannan hoton da muka buɗe, za ku ga startupkano.com then slash wp content, ma'ana wannan hoton yana wani website, yana wani page ne, ma'ana yana wani wata folder ce mai suna WP content. A cikin wannan folder na WP content ɗin, yana cikin kuma again an ƙara buɗe wata folder, kamar kai ne ka buɗe folder A, ka buɗe folder huɗu, cikin folder, cikin folder, cikin folder, sai ka ajiye wani abun ka mai muhimmanci. So kamar haka ne, shine a cikin folder na WP content, bayan folder WP content akwai kuma wata folder mai suna upload, bayan folder upload akwai wata folder mai suna 2022, bayan folder 2022 akwai kuma wata folder mai suna 11, bayan 11 akwai kuma file mai suna program and initiative.png. Tunda mun ga kalmar .png, mun san kawai abin da ya biyo ƙarshen wannan slash ɗin, ma'ana wani file ne. So za mu ga ko tsakanin kowace folder, ta ya ake gane kowace folder? Tsakanin kowace folder akwai dot, akwai wannan backslash. Duk lokacin da muka ga wannan slash ɗin, wata kalmar slash ɗin nan, muna nufin kenan duk lokacin da muka ga wani yanka irin wannan backslash ɗin ko forward slash, muna nufin zai ɗauke mu daga wata folder ɗin ne Zuwa wata folder ɗin. So wannan shine. So yanzu misali idan muna so mu koma baya, idan muna so, misali muna so mu fita daga wannan particular folder, muna so mu shiga gundarin, ba wannan file ɗin muke so mu accessing ba, muna so mu shiga gundarin wannan folder 11 ɗin ne, kai tsaye za mu goge wannan kalmar program ɗin. Ma'ana muna faɗa wa internet cewa alright, ba ruwanmu da wannan hoton, ba hoton muke so mu gani, iya cikin folder muke so mu shiga. So za mu goge wannan. Kun ga abin da ya ce mana, error 403 forbidden. Ya ce mana "Accessing these resources on the server is denied", ma'ana an haramta mana shiga asalin wannan particular folder ɗin mai suna 11. Hakan yana nufin cewa tabbas akwai wata folder mai suna 11, amma an haramta mana mu shiga sakamakon maybe ba iya wannan hoton bane, akwai wani sirri da aka ɓoye a cikin wannan folder. Alright, so yanzu idan muka ce to muna so mu ƙara komawa baya, za mu ƙara komawa baya kaɗan, sai mu goge wannan, sai mu shiga mana ce mu to mun fasa shiga folder 11, za mu ƙara komawa folder nawa? Na 2022. So za mu ga still an ce mana wai ba za mu iya shiga cikin folder ba. To amma maganar gaskiya shine, idan muka dawo a matsayin mu na cyber security expert, muka ce wannan hoton, wai wannan hoton ko an ce mana, bari mu gani wannan hoton, bari in buɗe shi a new tab, bari mu buɗe shi a new tab. Okay, gashi nan. So wai tunda an ce mana yana WP content, to mu a matsayin cyber security expert zamu danna kawai right click ne. Alright, mu a matsayin cyber security zamu danna kawai right click ne, zamu danna kan wannan kalmar inspect. Idan muka danna kan wannan kalmar inspect din, zamu zo kan daidai ga wani waje da aka ce source code, source ko ga wani waje ne da aka ce source. Idan muka zo wajen da aka ce source, za mu dawo nan wajen, ga wani waje ne da aka rubuta WP content. Tunda already an ce mana, ma'ana za mu bi wannan abin kenan, tunda an ce wai folder yana WP content ko. So yanzu za mu yi locating wata folder mai WP content. Kun ganta, folder WP content. So za mu danna kan wannan arrow din. Kun ga arrow din yanzu, da arrow din tana kallon kan WP content ne, yanzu za mu danna kan arrow din, ta kalli ƙasa. So sai aka ce mana wai file din yana kan wata folder ne kuma again mai suna, ma'ana wannan image din yana wata folder ne mai suna uploads. So yanzu zan danna kan wannan upload din. Kun ga na ƙara shiga kan file ɗin upload. Yanzu da wannan file ɗin upload ɗin yana kallon wannan arrow ɗin yana kallon upload ne. So yanzu zan danna kan nan wajen, kun ga ya kalli ƙasa. So sai aka ce mana a cikin wannan upload ɗin wai yana wata folder mai suna 2021. So yanzu zan koma nan wajen, sai in duba cin akwai folder. Okay, ga wata folder nan, upload. Sorry, ba wannan bane, wannan plugin, folder plugin na shiga. Folder upload ya kamata in shiga. Kun ga na shiga kalmar folder upload. So kun ga folder 2022. So yanzu in danna kan wannan folder 2022, kun ga already a nan wajen an ce mana wai akwai folder mai suna 11. So yanzu na danna kan folder 11. Alright, da folder 11 sai aka ce mana wai to akwai wani file din, sunan file ɗin shine programinitiative.png. So yanzu misali idan mun zo nan wajen, wai wannan shine image ko, programinitiative.png. Dan Allah, kun ga wannan hoton shine hoton da muka iya accessing a nan wajen ko ba shi bane? So wannan shine yake nuna maka cewa tabbas a cikin wannan folder WP akwai wata folder mai suna upload, a cikin folder upload akwai wata folder mai suna 11, a cikin folder 11 akwai wani file mai suna PNG. So wannan shine. Kun ga a can da muka ce za mu koma baya, sun ƙi su bar mu mu shiga. To amma kuma anan mun iya bypassing a matsayin na cyber security expert, mun iya samun wani, ko mu ce mun iya shiga wannan folder. So ina son mu haddace wannan techniques ɗin. Alright, bari in ƙara mana example guda ɗaya. For instance, bari mu yi wani Google Dorking in. Yawwa, ga wani file nan, ga wani Google Dorking nan in title index of consent yy concrete menene menene. So bari mu shiga wannan particular website ɗin mu gani. So za mu shiga wannan particular website ɗin, za mu ga cewa idan muka karanta a particular wannan link ɗin, okay, ba wannan website ɗin, kamar ba zai ba mu abin da muke so ba. Bari mu gwada shiga wannan. Okay, bari mu gwada shiga wannan website ɗin, kamar dai za mu iya samun abin da muke so a wannan website ɗin. Okay, kamar za mu iya samun abin da muke so a wannan file. Alright. So kun ga yanzu misali kamar wannan sunan pp.org shine sunan website ɗin. So yanzu misali tunda wannan muna yana nuna mana cewa pp.org akwai wata folder mai suna doc, ma'ana document kenan, akwai wata folder mai suna password. So yanzu mun shiga. Yanzu a nan wajen, a cikin wannan password ɗin, Ko in ce password ɗin kamfani ne da copyright da sauransu na wannan kamfanin. So yanzu misali, in muka so mu shiga wannan, idan muka so mu koma mu shiga wannan folder na copyright, za mu danna kan copyright. Idan muka kalli link ɗinmu, za mu ga ya canza daga kan kalmar doc password, ma'ana copyright. In muna so mu koma one step backward, za mu goge wannan copyright ɗin, ma'ana za mu koma folder password. So idan muna so mu ƙara komawa baya kan folder document, doc kenan, ma'ana document, za mu danna, za mu goge kalmar wannan password ɗin, ma'ana za mu goge wannan abin da ya biyo baya. Kun ga mun ƙara komawa wata folder mai zaman kanta, wanda muka ga wani file mai suna how to learn menene da sauransu. So akwai lokutan da in kuna bincike, kamar yadda na faɗa, ba kwa iya ganin, ba ma iya ganin asalin abin da muke nema har sai mun koma one step backward. So yanzu mun koma one step backward a cikin wannan site ɗin, wanda muke iya ganin waɗannan sirrikan website ɗin. In ka duba wannan, har da maybe username, har da database, har da users ɗinsu, har da duk wani abin su. Maybe wannan gabaki ɗaya entire database ɗinsu is vulnerable na wannan particular website ɗin. So wannan yana nuna cewar sometimes idan muna neman abu, ba ma iya ganin su akan pejin da muke samu sai in mun koma one step backward. Abin da yasa da muka koma one step backward a wannan Startup Kano da muke gani, idan muka koma one step backward yana nuna mana error 404, saboda sun yi securing ɗin wannan, sun haramtawa wanda bai da access da wannan folder. So yanzu misali, su wannan kamfanin da muke gani, zamu ga ai ba su ba da, ko in ce ba su implementing ɗin wannan security ba. Shi yasa da muka ga cewar da muka danna wannan, muka goge wannan password ɗin, muka koma one step backward, zamu ga cewa mun iya accessing wannan folder mai sunan doc. So kamar haka ne za ku iya karanta URL, za ku iya, idan kuna bincike a yanar gizo, za ku iya komawa one step backward na folder ko kuma two step backward na folder ɗaya da sauransu. So wannan shine. Mu haɗa darasi na gaba domin mu ga yadda za mu gudanar da live hacking based on wannan darasin da muka yi. Da fatan dai ba za mu manta ba.